DW darasin rayuwa.
In gidanki kike da an ce salamu alaikum sai ƙarƙashin gado. Ki ce a ce ban nan kuma ko duk da kakana wata ran sai an kwalkwalo ki. Duk macen da ta san ba ta ima adashi, ta san babu inda zai hito mata, wallahi kar ta shiga.
Kamar yadda kuka ji a shimfiɗar shirin a wannan mako, za mu yi sukuwa da zamiya kan batun adashi. Dashi wani tsari ne na taimakekeniya a tsakanin al'umma da zummar magance wata matsala ta kuɗi da mutum ba zai iya magancewa ba. To amma ta dalilin dashen mutum zai iya biya wa kansa wasu bukatun yau da kullum cikin sauƙi ba tare da tashin tashina ba. Sunana Musa Tijjani Ahmad daga nan birnin Bonn na tarayyar Jamus, a dakace mu. A zubi da tsarin zubin dashen akan baiwa mutum ɗaya kuɗin da aka tara walau a mako ko kuma a wata. Kazalika za mu kalli nasarori da kuma ƙalubalen da ke tattare da adashi da galibi mata ke yi, wanda a wasu lokutan akan rabu dutse hannun riga, walau daga ɓangaren uwar dashi ko kuma masu zuban dashin. Amina Aliyu Dogarai uwa ce da ta shafa shekaru tana bibiyar al'amuran da suka shafi dashi a jihar Kano, kuma mai sharhi kan tarihi da zamantakewar iyali a Najeriya. Ta bayyana mana irin nasarori da kuma ƙalubalen da ke tattare da dashi, duk da cewa ta fara ne da shimfiɗa kan ma'anar adashi.
Da farko dai shi abin da ake nufi da adashi shine abin da akan yi na haɗin gwiwa ko kuma in ce a taimakekeniya kamar yadda ka faɗa ɗin domin taimakawa juna ɓangaren abin da ya shafi kuɗi kenan. Mata sukan yi, maza sukan yi, 'yan kasuwa sukan yi, ma'aikatan gwamnati ma sukan yi saboda yanayin yadda rayuwa ta zama mai tsada musamman a wannan lokacin. To tun duniya na kwance ƙalau ma al'ummar da muke da su a nan Afirka ko kuma a nan Najeriya ko a nan arewacin Najeriya ana yin dashi. Kuma al'amari ne wanda yake taimakawa ƙwarai da gaske dangane da taimakawa kowane irin tattalin arziki na kowane gida da kowane fanni kamar yadda na yi bayani. Har da akwai ƙabilun ma da aka ware su da su sana'a ce ma a gurinsu, ta zama ma sana'a kamar ta gado. To tabbas hakika kuma yana da ƙalubale wanda ba shi da misali, musamman idan ya rincaɓe a gurin mata aka samu wadda take da lattin zubi ko kuma take da makara ɓangaren zubi, alabashi ma a ce idan ta riga ta yi ɗauka.
To baya ga masu zubi, wasu lokutan akan samu matsaloli daga su kansu masu gudanar da sana'ar da ake kira da uwar dashi. Me za ki iya cewa a kai?
Yawancin abin da yake sawa laifi ya koma kan uwar dashi saboda ita ce wadda take adana kuɗin dashin. Idan Allah ya sa ɓangaren abin da ya shafi kasuwancinta ba mai ɗorewa ba ne ko kuma tana da harambe, ta ɗauki na wannan, ta ɗauki na wannan, ta kwakuso kuɗin wannan, ta kwakuso kuɗin wancan, ta ɗau kayan wannan, ta ɗau kayan wancan, takan yi rigima ko kuma in ce ta yi ƙuru da ƙuru-ƙuru ta ɗauki kuɗin dashin nan ta yi satalin waɗancan matsalolin nata da suke damunta. Al'amuran da ta ɗauka na mutane sai ta ɗauka a kuɗin dashin sai ta warware nata matsalolin. Idan lokacin ɗauka ya zo sai kaga an zo ana turka-turka da masu ɗauka. Mai ɗaukar dashi ya zo kuma shi ya yi zubi, amma kuma ɗaukarsa ta zo an samu matsala.
Waɗanne hanyoyi ya kamata a bi wajen ƙauracewa faɗawa cikin ruɗani ko kuma tarkon da na sani?
Ƙana'a ce dai da idan mutum yana da ƙana'a, yana da alkawari, yana da amana, shi da shi ai alkawari ne. Idan an yi alkawari da kai akan cewa kai ka yadda za a yi dashi, ga lokacin ɗaukar ka, ga lokacin zubin ka, to ya kamata ka bashi mahimmanci ka kuma riƙe domin amana ce, Allah ma sai ya tambaye ka. Kada idan ka ɗauka kuma ka saki jiki akan ba za ka zuba wa na baya ba. Sannan ita kuma uwar dashi ko kuma iyayen dashi ya kamata su riƙe amana tsakanin su da Rabbul Izzati, su san cewa shugabanci ne, jagoranci ne Allah ya ba su na amanar mutane sun kawo, kamar fa banki ne. Idan aka samu matsala daga uwar dashi kamar an samu matsala ne daga management na banki.
Amina Dogarai, ina ganin kafin mu ci gaba da tattaunawa bari mu saurari wannan rahoto daga jamhuriyar Nijar kan tasirin adashi a tsakanin al'ummar yankin Gaya.
Mata dai a wannan zamanin na yin adashe kala-kala wanda da shi ne suke iya tara kaya ko kuma kuɗaɗe.
Kamar yadda wannan matar ta bayyana mana.
Akwai adashen dara, akwai adashen kuɗi, akwai adashen kwanoni, ke akwai adashen robobi, ke duk abin da kin ka sani dai na mata muna yin adashen shi.
To sai dai galibin adashen da wasu mata ke yi yakan zama darasi ga rayuwarsu saboda yadda adashen ke zama rikici mai wuyar sha'ani. Fati, wadda aka fi sani da sunan Titi, ta ce ta sha shiga dashen da ya zama rikici kuma ta samu darasin rayuwa game da hakan.
Adashe da dama ma ba su ɗaya ba su biyu ba da ya zama rikici. Ka ba da kuɗin adashen naka, kai kana ta zubi, idan ya zo wajen kwashewar taka sai ka ga abun ya gagara. Wata rana uwar adashen ma ke mai dargan sai a yi rikici, kuma sai ta ce a ita ba ta nan ga ganewa. Kai baka samu kuɗin naka, in ka tambaya ya zama masifa. Darasin da na samu shine yanzu idan ma zan yi adashen ma sai na yi bincike a gaskiya irin mutanen da za mu yi da su. Uwar adashen ma wace ce ita.
Mata dai kan shiga adashe ne hannu guda, hannu biyu ya zuwa sama, alhalin wasu ba su da ƙarfin zubin, a cewar Aishatu, wadda ta ce game da hakan ta samu darasin rayuwa.
To baka aikin komi, yan kayan miyan da an ka baka inda hannu guda ka shiga da yana isa, amma sai ka shiga hannu biyu uku ka zuba adashe, miya ba ta yin daɗi. Ka yi miya mai daɗi, adashe ba ta zubi. Don wannan ne abin ga zama rikici. Mutum ya shiga guda ya yi. In ka shiga guda duk kana ganin sauƙin abin, koda da dala da dala biyu ne kana zuba.
To sai dai an fi samun rikici ne a tsakanin masu adashen da uwar adashe, walau ta ci kuɗaɗen mutane, walau kuma wasu sun ci kuɗin sun ki zuba. Hadiza uwar adashe ce kuma ta bayyana wa tashar DW irin rikicin da ta shiga.
Ni ma ne azama uwa adashe. Wallahi wata rana kana jin daɗi, wata rana ko sai dai kai hankuri, tunda mata rigimu rigimu da rikiki rikiki a gare su, ka shiga hannu biyar hannu shidda baka iya zubin ko hannu guda. Na ce ma yan adashi ma su yi min convocation din gendarmerie don kuɗin mutane su hita. An kai ni ko gendarmerie, ni ba da ko sunan kowa, kuɗin nan ranan bai kwan ba. Wasu na ai kwasan kuɗin ka zuba ka ba su, su ce sun mance ma har akwai adashen ma. To wallahi ne babu irin darasin da ban samu ba, tunda ko yanzu in zan girka adashi na san mai zubi, na san mara zubi. Kenan in zan baka sai na maka kwankwan in ce in kana iya ka shiga, baka iya ka wallahi ko in kai wani abu ina kai gendarmerie ne har ta yi min hakina, tunda ban ci ba ban biyan bashin wani.
Ƙarshen rahoton kenan, Ramatu Isa Wanke, DW Hausa, daga Gaya a jamhuriyar Niger.
To madalla. To a shin Dogare, akwai wani tashin hankali da kika gani wanda zai kasance wa al'umma madubi?
Wallahi na gani. Akwai wanda na yi maganin sa ma da kuɗin jikina ma na yi maganin sa saboda in warware matsalar. A maƙwabtaka ce da shin ake yi, kuma hadda ni a ciki, hadda yara na a ciki. A biya kace me, hadda damba, hadda 'yan sanda. Ina gurin aiki aka yi min waya aka ce ga abin da ya faru, haka na gangaro, ban gama abin da nake ba na gangaro na kamo hanya na zo, hadda ni a police station din na je domin a warware al'amarin. Dan da ina gida abin ya faru, da izinin Allah abin ba zai kai ga ma hukuma ba. Amma cikin yardar Ubangiji zuwa na ya amfanar da yawa saboda na yi amfani da abin da yake hannuna na warware matsalar. In ya so idan an kai ƙarshe shi ni sai a dawo min da abin da na riga na bayar, saboda wani ne ya ce shi ba zai iya ci gaba da zubin dacin ba saboda ya yi haɗarin babur ya karye a kafarsa, don haka shi kuɗin da yake hannunsa da shi ake masa al'amuran da suka shafi kafarsa ta dawo yadda take, don haka ba zai ƙara zubi ba. Kuma already an riga an ba shi ɗauka tun wajen ta biyun farko ma shi aka bawa. Shine dalilin da yasa aka kace mai uwar da shi da masu ɗauka suka ɗebi jiki suka je har gidansa, aka kace mai da tashin hankali da iyalinsa, tafi tafi magana har gaban 'yan sanda.
Amina Aliyu Dogarai kenan, uwa wacce kuma ke nazari kan tarihi da zamantakewar iyali a jihar Kano da ke tarayyar Najeriya. Masu sauraro, kamar yadda kuke bibiyar mu tiryan tiryan a cikin shirin na darasin rayuwa, yanzu kuma sai shafinmu na labari na, inda aka yi wa wata baiwar Allah dodorodo wanda kuma ya kai su ga zuwa kwamisariya, wato ofishin 'yan sanda kenan a jamhuriyar Nijar.
Labari na.
Tunda mun yi adashe da yawa mun kai da ya zama rikici da yawa a gari. Kai babu inda ba mu tai ba, dibo mun tai justice saboda adashe, mun tai komisariya tun da nake in ba shiga adashe ban tai komisariya ba. Wallahi uwar adashe mun ka samu rikitatta, mu muna ta zubi. In ta wata ya kai a ce wanga ya kwasa na farko, ta ce mun na farko ya kwasa, na biyu ya kwasa, na uku ya kwasa, ashe babu wanda ta ba kwashi, ashe kan tana taka ta zuba ma. Ta ce na biyar za ta bani zubi, ya kai mun ba da zubi na biyar, na ce mata wance kakana, ashe ƙarya na ta kai.
To ma sauraro, da haka za mu naɗe tabarmar shirin a wannan mako.
A madadin kowa da kowa, musamman Ramatu Isa Wanke daga Gaya a Jamhuriyar Nijar da sauran abokan aiki, nake cewa sai wani jikon.